Akarmakalla.
Allah shi gafarta mala.
Talakawan Najeriya suna zargin ku kuka yi zargin ku kuka yi wato campaign ɗin Muslim.
Mu suwa kenan?
Ku malamai.
To.
To ana ganin yanzu ga matsaloli suna tasowa tun daga rashin tattalin arziki da rashin tsaro. Ana maganin ma hanyar da ta taso daga Abuja zuwa Kano ta ci mutane ma ba a san adadi ba. Amma kun yi shiru. Ana ganin kun saka ma da su mabiyan da alheri akan wannan abun da yake damun su.
Wato su talakawa kayan sayarwa ne. Lokacin da aka yi wa'azi su ma da aka yi musu bayani, ai su ma sun karɓi taliya. Amma tsakani da Allah, da yawa daga cikin malamai ba su san matsayin da Allah ya ba su ba. Akwai abubuwan da malamai kamata su rinka takawa, bi ma'ana suna sara suna duban bakin gatari. Kuma abin da zai baka tsoro da Najeriya, magana ta Allah, shine zaka rasa mawa zaka ɗauka. Saboda matsalar shine duk wanda aka gwada sai a ce gwanda na jiya. To waɗannan matsaloli ne gaskiya wanda suka taso, don haka zargin da talakawa suke wa malamai, gaskiya wannan laifinmu ne daga sama har ƙasa. Wanda suka yi tallan Muslim Muslim, da yawan sun yi ne da kyakkyawa alaƙa da kuma kamar wanda suka zaɓi Buhari ne. Lokacin da aka zaɓi Buhari, ai da yawa suna ganin kamar Buhari zai zo ya kawo musu maganin damuwa. Wasu kuma sun zana sa so su zaɓi Buhari ya kama wasu mutane ya ɗaure. Shi yasa suka zaɓi Buhari, tsakani da Allah nake gaya maka.
Na'am, haka.
Kuma talakawa nan da yawa akwai wanda aka zo aka ce musu kada ku yi wannan zaɓen, kada ku zo abin nan, suka zo tunda an jefa mutane cikin yunwa. Wani ma har yanzu zaɓen nan da kaji ana yi 2027 ɗin nan, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Wallahi wani har ranar zaɓen bai san wanda zai zaɓa ba. Sai ya je wurin sannan za a bashi abin da zai dangwala wani. Ya jefa kanshi cikin masifa ta tsawon shekaru masu yawa. Saboda haka ni ina jan hankalin mutane, ba wani maganar zargin wane da wane, daga sama har ƙasa an samu matsala. Yanzu dai kawai an zo faɗan ƙarshe, idan jama'a ba su yi ma kansu faɗa ba, za a koma gidan da aka so ma kuka sai abin da Allah ya yi.
To aka makala, abin da ke fi macin talakawan tuwo a ƙwarya. Ku kuka ce a yi mutanen nan kuma muryar ku ta zama ta tsakiya, ana ganin kuna jiwa daga shugabannin kuma kuna ku kai ma talaka. To yanzu ana cikin wani yanayi, me yasa to ba a ji malaman sun fito suna nuna ma shugabannin abin da suka bai dace ba?
Kai gaskiya ɗan jarida, Allah ya ji kan iyayenka. Wato baka da dama ne. Eh, suna nan. In aka ce Allah ya ji kan wani, ko yana nan ka ce Allah ya ji, saboda shi jin kan Ubangiji kana raye sai ya ji kan kai kula da kai.
Amin, amin.
To Allah ya saka rabu da su lafiya.
Amin.
Abin da ke so in nuna maka cewar akwai matsaloli guda biyu. Malamai ba za su iya yin magana ba da yawansu. Saboda da yawa wasu malaman sun raba kafa. Ka gane? Da wanda suke kan mulki da masu neman mulkin duk suna hulɗa da su. Ina fatan ka gane. Kuma akwai Eh, ai shine babban matsalar da ake samu.
Da na ciki da na kan hanya.
Ai abin da ke damun mu rashin kyakkyawar fahimta ta ra'ayi. Malamai sun raba kafa, wasu malamai fa na gaya maka, ban ce duka ba. Da yawan su waɗanda suke cara su iya maganar aji, to sun raba kafa, suna tare da na kan gwamnati kuma suna tare da waɗanda suke nema su hau gwamnati. To kaga ba za ta yi ka karɓi kuɗin wancan, ka karɓi abincin wannan, ka kuma zo ka ce kuma za ka yi magana a tsakiya ba. Mafi alherin su shine su shiru. Amma kaga waɗanda suke so a san su, wanda ba su ci komai ba, za su iya magana. Wannan shine bayani, Allah sa ka gane bayanin nake.
Na fahimta.
To shikenan.
To abinda ake duba, mu duba jihar Plateau a Jos. An yi kashe-kashe har ana ganin tun daga musulmi har Kirista an kashe. Sai ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo wannan jiha ta Plateau. Bayan nan kuma daga baya wasu daga cikin shugabanni na wannan yankin su ma suka je suka ga shugaban ƙasa.
Na gane. Na.
Kuma har ya ba su diya kusan wasu biliyan 2 ko 3 da ake magana akai. To ana ganin ana kisa a Zamfara, ana kira a Kaduna, ana kisa a Sokoto, amma ba a taɓa ganin tun daga gwamnoni ko su shugabanni ba, kuma har da ku malamai a ce kuna son ganin shugaban ƙasa domin ku faɗa mishi irin wannan damuwa.
Babban matsalar arewa, munafunci da ƙin juna da tsabar wasu abubuwa da suke cutar da mu na rashin fahimta. Yanzu an taɓa yin kafa wata maja ta wasu malamai da aka samu matsala a gwamnatin Nijar. Suka tashi na Najeriya suka je suka sulhunta can. Amma waɗannan malaman sun ƙi zama a Najeriya sulhunta mana waɗannan matsalolin. An jefa a nan Tudun Biri, an jefa bom. Har yau ba abin da aka yi. Kuma an jefa mutane, kwanan nan aka jefa bom a Yobe. Mutanen arewa babu ruwansu. Da 'yan siyasar mu da malaman mu da masu sarautar mu, kowa na jin tsoron ya faɗi wata magana saboda matsalolinmu na arewa. Kuma arewa da abu ya fito mun fi yin magana, ba ma aiki. Kuma za mu yi ta faɗin matsaloli, ba ma iya maganin su. Ni ina faɗin wannan ne tsakani da Allah saboda ina da damuwa akan wannan lamarin. Kuma duk da yake ana yawan ganin laifukan malamai, kuma su malaman nan har gobe har jibi su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma damar da suke da jama'a kusa da su. Kuma Allah ya fifita su fiye da kowa. To ya kamata su kansu malamai ka gane cewa suna da buƙatar gyara, dan muna yin wata da'awa a arewa, duk duniya ba masu cin junan mutuncin junan su irin mutanen arewa. In kaga ana yi a Nijar, wallahi wajen mu su koya. In kaga ana yi a Ghana, wajen mu su koya. In ka gani ana yi a Chadi, wallahi a wajen mu su koya.
Kuma ma su ma idan za su yi kuma sai su taya ma 'yan Najeriya su zagi wani, ba sa zagin malaman su.
To ai dole ne ai To mutanen da Ga abin da manzon Allah sallama ya ce a kira mutane, amma mutane ba sa girmama fahimtar juna. Wanda ma ba ku addini ɗaya da shi, kana da buƙatar ka mutunta shi, ka girmama fahimtar shi, ba ruwanka da tashi ya je abin da zai yi. Lakum dinukum waliyad dini, amma babu ruwan mutanen mu. Saboda haka su kansu malaman da yawan su suna da buƙatar a gaya musu ga abin da ya dace. Manya-manyan malaman mu in ka lakanta sun fi kowa hankali, da yawan su ba sa sa baki. Wallahi da yawan malaman mu ba sa sa baki.
Waɗanda ake kira malamai.
Da yawa waɗanda ake cewa malamai, waɗanda aka san su an malamai, da yawan su wasu ba sa sa baki. Wasu kuma suna sa baki gaba gaɗi, ba sa jin tsoro. Ni nakan yaba wa mutumin da yake da ra'ayi, ka gane ko, fiye da mutumin da bai da ra'ayi. Na fi son mutum ko da me zai yi ne, to ya dumfari inda ya dumfara kawai. Ko da abu da da manufarsa. Amma akan mutanen da suke raba kafa su ne matsalar. Da wanda kuma suke da ikon su yi magana ba za su yi magana ba, kaga akwai matsala. To babban matsalar da aka samu a yau shine waɗanda ya kamata mutanen kirki sun yi shiru, an ba mutanen banza suna magana. To ina za a samu ci gaba? Don haka ni ina jan hankalin al'umman mu mutanen arewa mu soke waɗannan abubuwan. Yanzu kada kanta duk wani magana siyasa da ake 2027, har yanzu ba ka jin maganganu irin na mutanen kudu da yawa. Peter Obi da ya shigo tafiyar ADC, idan ka san irin attacking din da mutanen suka yi masa, sai ka ji tsoro. In ban da shi, ka gaya min wanda ya shigo cikin wannan tafiyar. Ƙasar Yarbawa kuma ka gaya min wanda ka shigo cikin wannan tafiyar. Suna nan sun yi shiru suna kallo. Mu muke da yawa, mu muke addini, mu muke jefa ƙuri'a, mu kuma ake jiran lokaci a zo a matsa mu ne kaji da za a watsa wato hatsi a zo a karɓa lokacin zaɓe mu abin da muke so, kuma mu za mu je mu ta zage-zage.
To aka makala, akwai wani bayanan sirri da ke fitowa, ana ganin akwai wani zama da ake na musamman da malamai cikin ma Kaduna ana yi. Ana ganin cewa shi wato mai bawa shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi matsala tsaro. Ana ganin ma yanzu ga ma kishiya za a mashi, amma kuma ba a taɓa jin malaman ɗin sun fito ba sun ce mun zauna shi mun gaya musu.
To ai kaga abin da yake bani mamaki.
Gashi ma Kishiyar ma za a mashi na cewa an kawo ma mai ba da shawara akan harkar tsaro ta cikin gida.
To kaga abin da zai bani mamaki. Ni ina zaman Kaduna, amma ban taɓa sanin wannan zaman ba. Saboda cikin wanda nake hulɗa da su cikin masu da'awa a malamai, mu a matsayin mu na almajirai, ni ba a taɓa neman mu ba, ban taɓa ji ba a matsayin mu na almajirai. Ban san wannan maganar ba. Kuma bai neme mu ba, kuma wannan dama idan suka yi mai kishiya, na jin labarin an ce za a yi mai kishiya.
Ta ma tabbata amma ta mata
To ai to ai kaga dama ita mace tana da buƙatar ya mata kishiya idan aiki ya mata yawa. Idan ba ta iya wani aikin, sai a samu mata wacce za ta yi aikin. Ko idan ana jin tsoronta, sai a tattara wasu dukiya a maida ita ɗakin ta saboda gudun ba a yarda da ita ba. Saboda haka ita kishiya ana yin ta dalili ne. Dalili, tunda Allah bai hana kishiya ba, sai a mata kishiyar. Ni ban ga laifin su dan su mai kishiya ba, saboda shi ma mai gidan nawa ko da mai gidanka ko da mai gidan wani, shi ma yana da nashi mai gidan. Babban matsalar shine wallahi duk waɗanda ya kamata su tattauna, na gaya maka, akwai waɗanda ake neman su a yi magana da su. Akwai wanda in yi magana guda ɗaya ta fi tara mutum 40 da za a tara su. Akwai wanda in yi magana a tasirin shi da mutuncin shi wajen jama'a nawa. To su waɗanda suke nema daban, waɗanda ake magana da su daban. Shi yasa ga har yau ba a samun cikakken haɗin kai a wajen waɗannan mutane. Kuma waɗannan zama da ake yi da malamai, a zo a ce an keɓe su an tattauna da su, na rantse maka da Allah, ni dai ban taɓa gani ba a nan a dai zamana da nake zama Kaduna a yanzu. Ban san ana yi ba, yanzu na fara jin shi. Kuma an yi bana mamaki fa. Dan ba zan yi mamaki ba kwata-kwata. To amma kuma lokaci zai bayyana. Saboda matsalar shine ana ɗaukan mutane ne kawai a biya su ayyuka, a ɗan ba su dama kawai su yi wasu abin nan, an amfani da su lokacin ya wuce ya ƙyale su.
To saƙonka ga al'umma Arewa.
Ina mutanen Arewa nasiha da mu ji tsoron Allah, mu samar da haɗin kai. Mu hana junanmu yawan soke-soke. Kuma mu yi addini dan Allah. Mu mutunta kowa. Sa'annan wannan zaɓe da ke tahowa, ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu zaɓi mutanen da suke son ba mu waɗanda muke so ba. Kuma ina ba matasa shawara, kada ka yadda wani ya rusa maka rayuwa ya gina tashi rayuwar. Kuma ɗan siyasa, duk mai ra'ayin siyasa, mutum ko uwa ku ɗaya da shi, in dai bai saka a tsarin shi ba, ka haƙura ka bari sai ya neme ka. To don 'yan siyasa kashi 92 cikin 100 na 'yan siyasa ba su son masu son su a arewa. Sun fi son waɗanda da za gama mai wahala tas ya ɗauko wanda ya mai antifati ya riƙo shi a jikinsa, ya ta masa hidima a gaban ka. Sai dai in baƙin ciki in ka dogara da shi kuma wahala ta same ka. Wannan saƙo ne ga mutanen arewa, mu dage mu koya ma 'ya'yanmu sana'a, kuma mu dage mu yi ma kanmu adalci, mu ja iyalanmu a jika, kowa ya samar da abin da zai haifar da tsaro a cikin al'umuransu, don rashin tsaron nan masifa ce a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.